Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne da kan tattauna da tsaffin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani shahararren ɗan wasa wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa sosai lokacin da yake buga wasan dambe. Amma fa Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Kana tare da, assalamu alaikum, kana magana da Malam Kabiru Ɗan Kurmi.
Kabiru Ɗan Kurmi.
Eh.
Ya kwana biyu, ya haƙuri, ya wannan lokaci?
To, lafiya ƙalau wallahi.
Ga al'ada shi wanga shiri, makan tambayi mutum ɗan takaitaccen tarihi ne. Shi ɗan wane gari ne, wace local government, wace jiha?
To, ni a zahiri ni mutumin Ɗan Kurmi ne.
Na'am.
Ina under Maru Local Government.
Eh. Maru Zamfara State.
Zamfara State. Eh.
Masha Allah. Ga kiyasin shekaru, yanzu za ka kai shekara nawa?
Yanzu ina da shekara 59.
59 dai zuwa 60 dai a taƙaice. 59.
Eh.
Dambe wasu gado suka yi, wasu shige ne, wasu kwaɗayi, wasu ɓata musu rai kai, wasu kaza ƙarhi, wasu gori ma aka yi musu a ce ga abokan ga maza 'yan uwanka suna yi kai kaki.
Eh. Eh.
Kai dambe ya yake gare ka?
To, a zahirin gaskiya ni dambe ba gadon shi ne ba.
Na'am.
Illa dai kawai muna shiga cikin yaran mahauta. Muna wasanni da su. Wani lokaci sai wani ya ce, "A to ko ƙarfi za ka gwada mini?"
Na'am.
Ba magana ƙarfi ba ce ba. To in marasa kun in yaro ya yi muna rashin kunya haka, to mukan ɗauki naman shi. Sai Sarkin Fawa ce, to ai in mun ci mai nama, to mu zo mu mai damben naman shi.
Na'am.
To sai mu zo mu yi dambe, to sai Allah ya ban sa'a sai in buge. To kaji abin da ya ribace ni har na kai ga shiga gidan dambe.
A nan Ɗan Kurmi ka fara dambe ko kuma ina ka fara dambe?
A'a, na fara dambe a nan, na fara dambe na wasa na mahauta.
Nan Ɗan Kurmi?
Nan cikin garin Ɗan Kurmi.
To ainihin ka naɗe hannunka ka yi dambe.
In hita.
Menene sula?
Sala wani abokina da aka ce ma Mahaukacin Tica.
Ɗan Audu mai akwatin mutuwa?
Ɗan Audu mai akwatin mutuwa.
Ta.
Abokina ne kud da kud, yana Kano ma ina Ɗan Kurmi.
Na'am.
Yana Binci ina har Ɗan Kurmi. Ina zuwa gidansu har Kano ma.
Ta.
Ranar sai ce mini ai zai tafi Nasarawa Burkullu. Sai na ce mai to ai ya kamata ni ma in tashi in raka ka mu tafi Nasarawa Burkullu nan ga abin da za a yi. Wanda muka tashi muka je Nasarawa Burkullu ɗin nan, sai muka ga yaran 'yan dambe ne ga sunan matasa bila adadin an zube. Ha? Sai na ce mai to ai ni ma ku tica wancan ina iya dambe da shi. Sai to je taro shi mana.
Lokacin baka fara baka dambe kawai rakiya ka je.
Ban ba ni dambe Iyakata na bi shi ne mun tafi. Shi yana dambe.
To ina jin ka, Kabiru Ɗan Kurmi.
Na ɗaura hannuna muka yi dambe da wani ana ce da shi Ɗan Kano.
Ɗan Kano.
Eh, Ɗan Kanon Gana.
Ɗan Kano Gana.
Eh.
Eh.
Da shi na fara dambe.
Ta.
Bayan mun yi dambe da shi, sai na yi rauni a hannu ranar.
Ka buge shi ko ya buge ka?
Ban buge ni ba, ban buge shi ba a ranar ba.
Ta, babu kisa dan ba.
Ba kisa.
Ta.
Sai waye gari, sai na sake dawowa gidan damben nan, sai wani ana ce mashi Dogon Haske.
Dogon Haske.
Eh.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad Makera, ina jin ka.
Shi ma sai muka taka dambe da shi.
Eh.
To sai Allah ya bani sa sai na buge shi.
Sai ka buge Dogon Haske, ni na san ana haka wallahi.
To na buge Dogon Haske, na samu kuɗi kamar kusan naira 35 ne.
Kai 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 kai, lokacin manyan kuɗi na fa.
Sai na ga na samu kuɗi masu yawa. Sai na ce to mahaukacin tica ni bata kamata ma in koma gida tun na har na samu kuɗi.
An samu sana'a.
Eh. Sai muka tashi daga nan Nasarawa, sai muka taho nan Maga.
Tau.
Nan ma da muka zo Maga, sai muka yi dambe da wani ana ce da shi Iro Kanin Bakin Bahago.
Iro Kanin Bakin Bahago, na san Iro Kanin Bakin Bahago.
Eh.
Tau.
To da muka yi dambe da Iro Kanin Bakin Bahago, to muna cikin dambe da shi sai irin kuwa ɗin na haka. To sai ta razana ni. Sai na hita a guje.
'Yan kallo suna ta kuwa, suna ta kuwa.
Cewa ka ji tsoro.
Na ji tsoro, na ji tsoro.
Inna lillahi.
Sai aka ce to ba tsoro ba ne. Sai mahaukacin tita ce wannan kuwa da ya ma ta banza ce. Da muka je gida sai mahaukacin tita na neman huɗu ba cewa wannan kuwa da ya ma ta banza ce, ka kyala wannan kuwa tunda ba ita za ta buge ka ba. Sai ce gaskiya ne.
Ma'ana Kuwan nan ta banza ce, kakka sake yadda ta razana ka.
Eh, kar ka sake yadda ta razana ni. To waya gari sai muka dawo muka yi dambe da Iron Bakin Bahago. Kai, ko da Iron Bakin Bahago yayi wannan kuwa a sai na daren mai sai na jewa hannuna ciki kawai sai kin baki ne. Sai na buge shi.
Sai ka ba Iron Bakin Bahago kwance.
Na bar Iron Bakin Bahago kwance kamar kana tsaye.
Na'am.
To nan kuma fa duniya ko ina sai Kabiru Dan Kurmi ɗaya ana ta hira, ko ina Kabiru Dan Kurmi ake ta hira.
Kabiru Dan Kurmi ya yi mugun aiki.
Kabiru Dan Kurmi dama kuma wannan mutum ya yi ƙarfi na.
Shi Iro lokaci ko lokacin ai Iro babba ne.
To sai gashi kuma Allah ya ban sa na buge shi, na samu kuɗi.
Ya nemi fansa?
A'a, bai nemi fansa ba.
Ya damben ku da Iron Bakin Bahago ya ƙare?
Nan Iron Bakin Bahago kisa ɗaya ne mashi. Ba mu ƙara yin dambe da shi ba sai da muka koma wani gari ana ce da shi Jega. Can Jega gidan wani gida da an ka aje wanda Alhaji Haisu da shi da Alhaji Mamman Dan Kwantagora suka nemo mu. Suka kira muka zo muka haɗu da Mamman Dan sai muka bi shi.
Ta.
A matsayin shine mai gidanmu, yana tafiya da mu.
Shine Jagoran ku.
Shine jagoran mu.
Wannan gaskiya ne.
To nan sai kuma muka sake haɗuwa da Iron Bakin Bahago nan Jega. To shi ma
Lokacin ka ƙara gogewa.
Na goge ma na zama ɗan gari.
Ta.
To lokacin ma ina har kafa ina yi. To nan sai muka yi dambe da Iron Bakin Bahago. Na mai kafa guda uku. Tare da na sai ce to shi bai dambe in dai kafa ake yi. Sai ni kuma gaskiya dambe na dole sai na yi kafa tun na saba.
Dole sai ka yi kawa tun da ka saba da abika.
Eh.
Wato dai kun ta damben ku da Iron Bakin Bahago 1-0 ya ƙare har kun ka ban dambe.
Har na ban dambe 1-0 ya ƙare.
To daga can Nasarawa Burkullu ina hun ka wuce tun da nan kai dambe
To daga Nasarawa Burkullu sai muka taso sai muka yo Yawuri.
Tau.
Da muka zo Yawuri muka iske wasu ana ce da su Gurmaɗa.
Gurmaɗa, lokacin ka san cewa ka shigo garin Gurmaɗa.
Eh. Mun shigo cikin garin Gurmaɗa sai muka yi dambe da wani ana ce da shi Boka na Yarma.
To ina jin ka. Boka na Yarma mai gaugawa.
Eh. Kamar kana tsaye haka su ake mai wallahi.
Na san Bokan Yarma.
Muka yi dambe da Boka na Yarma.
Ƙwaƙwalwa ta ba irin ta Ahmad Makera ba ce.
Sai na kashe shi.
Ka kashe?
Na kashe Boka.
Nan cikin garin Yawuri ka kashe?
Nan cikin Yawuri, nan cikin garin Yawuri. Wani lokacin uban damben Yawuri ana ce mai shi Mashayabu.
Ta. Mashayabu.
Eh, da shi da wani ana ce mai Ɗan Ambursa.
Dan Ambursa.
Su ne wayan dambe a lokacin.
Nan ka kashe Boka na Yarma mai gaugawa.
Eh.
Tau.
Daga nan sai muka tashi sai muka dawo Rijau.
Kai nan cikin Yawuri da Boka kawai kai dambe wannan lokaci?
A'a, na yi dambe da Boka, na yi dambe da Balan Boka, na yi dambe da wani ana ce da shi Umarun Matankari.
Umarun Matankari Bahago?
Bahago.
Ya damben ku da Umarun Matankari yake?
To gaskiya shi ma dai kashe shi na yi wallahi.
Ka kashe Umarun Matankari?
Na kashe Umarun Matankari.
Ka kashe Balan Boka?
Ya Wuri ba.
Shi ma Balan Boka ka kashe?
Na kashe shi ya Wuri.
Tau.
Sai muka taso muka zo Rijau.
Kun ka zo Rijau.
Eh, sai muka sami wasu ana ce da shi Bala Bahago Dan Dogo Hodama.
Bala Bahago Dan Dogo Hadama.
Yawwa, da shi da wani ana ce da shi Sa'adu Mariga.
Sa'adu Mariga.
Yawwa, abokan juna ne.
Tau.
To muka tako da muka zo muka yi dambe aka sa man kuɗi ₦5 a wannan lokaci. Sai Bala Bahago nan sai zai ɗauka. Da muka yi dambe da Bala Bahago sai kuma Allah sake ban nasara sai na sake kashe Bala Bahago.
Tau.
A bayan na kashe Bala Bahago to sai muka sake dawowa kuma muka yi dambe da Sa'adu wannan abokin Bala Bahago ɗin. To shi sai Allah ya ba sa sai ya buge ni.
Sai ya samu sa'a kai ya zaunar da kai.
Eh, to da ya buge ni a gari ina jin haushin wannan kisan da ya mini saboda bugu na ya kamar sai na dafa. To ya gari sai rayuwa ta tabbaci. Allah Allah kai gari ɗaya ya waye mu sake da mu Mu sake da haɗuwa da wannan Sa'adu.
Ka nemi wansarka.
A gari na wayewa muka sake haɗuwa da Sa'adu muka yi dambe da shi turmi uku babu kisa. Sai kuma muka taso daga Rijau sai muka tafi Kwantagora.
Sai Kwantagora.
Eh.
Tau.
To da muka zo na Kwantagora aka sauke mu gidan wata mata ana ce mata Kande Mai Babule.
Kande Mai Babule.
Eh. Nan cikin garin Kwantagora ba.
Na'am.
Aka sa da ana dambe nan BCJ muka fito cikin gidan dambe. Akwai wani makaɗi da ake ce ma Isuhu Jango.
Isuhu Jangon Gayari.
Eh, yawwa, yaron Amadu Gelangi.
Na'am.
Shi kuma ya taho dai Allah ya haɗa jiniya da shi yana jin daɗin kiɗa wana to kiɗa na shi aka yi ta yi shi aka yi ta yi cikin garin. A to sai muka haɗu da wani ana ci shi Sarki na Babban Rami.
Sarki Babban Rami.
Yawwa.
Na san Sarki Babban Rami.
To sai muka zo muka yi dambe da Sarki na Babban Rami turmi uku da shi ba kisa. Bai buge ni ba, ban kashe shi ba.
Ta.
Da muka aka raba mu, to waya gari sai mai wuƙa ya zo garin.
Mai wuƙa Bahago.
Mai wuƙa Bahago.
Abokin Abu Jirgi ko mai gidan Abu Jirgi.
Mai gida Abokin Abu, mai gida Abu Jirgi.
Eh.
Shi kuma sai muka riƙe shi a tsayin mai gidanmu.
Shi an mai gidanku, shi an gangalida.
Yawwa. Sai to ai Kabiru bai kamata ku yi dambe da Sarki Babban Rami ba.
Na'am.
Yaro na ne kai, yaro na ne shi. Wuri guda muka kwana da ku, to ya za a yi kuna ku zo kuna dambe tsakanin Daga yau na raba wanga dambe.
Bai kamata ba. Ya kashe wannan dambe.
Ya kashe wannan dambe, sai to shikenan na ji daɗi. Allah ya bar mu tare. Kuma shi Sarki Babban Rami sai zama aboki na kud da kud. In ka yi dambe da ni, to za ka yi dambe da Sarki Babban Rami.
In ka yi da sarki kuma dambe ya kama Kabiru Dan Kurmi.
In kuma za ka yi In ka yi dambe da sarki kuma sai dambe ya kama Kabiru Dan Kurmi.
Wannan gaskiya ne.
Shikenan muka ci gaba, muna nan muna yi, muna nan muna yi, kai mun zama waye yan dambe. Sai ga mu har Lagos. Muka je Lagos, muka haɗu da kuma ana ce da su Kudawa.
Kudawan gaba.
Eh.
Kafin mu je kudu, bari mu fara tsayawa Gurmaɗa.
To a nan Gurmaɗa, muna nan muna dambe da Gurmaɗan nan, sai Allah ya dawo da mu garin Sokoto.
Ta.
Da Allah ya dawo da mu garin Sokoto, akwai wani da ake muke dambe da shi, ana ce mishi Umarun Gundumi.
Umarun Gundumi.
Eh.
Na ɗan garin Raha ba.
Yawwa, nan cikin hilin Sardauna Memorial.
Ta.
Lokacin su ɗan na Jito, su Hajji Raƙumi na Gaggiwa, Alhaji Ato kenan. Su ne uwayen dambe, su wannan gashi Umaru Ɗan Suda, wanda yake yana sarki Alaba yanzu, yana Alabar Rago, yana shine sarkin Alabar Rago.
Na'am.
Yawwa, to muka zo su ne iyayen dambe nan, sai Ruwan Gulmare ya zo.
Kafin mu je ga ruwa.
Eh, to.
Umarun Gundumi ya ta kaya tsakanin ku da shi?
Umarun Gundumi muna dambe da shi, amma yana wahal da ni fi sabilillahi.
Yana baka wahala.
Yana bani wahala in mai dambe da shi.
Yawa ya yi ma rushe shekato ko kuma ya kai ma?
Wato ya fi ni zati, saboda ni gajere ne bisa gare shi.
Gaskiya ne.
Inda ta taso sai ya tokare ni.
Sai ya sa hannu shi dahe kai kwamce ka kuma.
In dai kai duka na bai kaiwa shi, amma in ya doko sai ya same ni.
Ta.
A muna ta haka nan dai. Mun je kuma sai mai wukai min ga yadda zan yi, ga yadda zan yi, in dai dawo kuma dai ban dai gane ba.
Ka lissafa abin lissafin naka shikici.
Eh, sai Ban dai gane dai yadda za mu yi dambe da shi ina jin daɗi ba.
Sababi. Ya taɓa kashe ka nan ka?
A bai taɓa kashe ni ba, sai dai ya wahal da ni.
Ta.
To akwai da ya ba ni wata wahala ma, ko ruwan gulma da sai ce ai makaɗa su tashi an buge ni. To ni kuma jin haka nan da ruwa ya ce ayi, ni kuma sai ta ce a kawai shi, to shi tun na ji an buge ni, to shi ya sa zare ne.
Ka kama Ruwan Gulmari.
Sai na ce shi ya sa zare ne mai dambe.
Ta.
Nan cikin Sardauna Memorial.
Na'am.
To mutane aka ce a ba da hili, akwai wani da aka ce ma Sarki Bawan Tarasa. Sai ce to a ba mu hili. Aka ba mu hili da ruwa, muka yi ruwa, yana ganin kamar zai buge ni, kamar zai buge ni, sai Allah ya ban sa'a. Sai na buge ruwa a nan cikin gidan Sardauna Memorial Club.
Ka dace ruwa ka bashi nan zaune.
Nan cikin garin Sokoto.
Taw.
Gaban su ɗan ƙwarza ne, su mai turare, su Alhaji Ɗan Mace, mai gidan Alhaji mai gidan Ɗan Yawa.
Dan Moyi ba mai gidan Baba Dan Moyi.
To gaban su aka yi wannan dambe. To amma ko na kashe Ruwan Gulmare, zahiri ba baya ne ba, na kashe Ruwan Gulmare, ana kewa da ni ana bani kuɗi, amma mai turare ke riƙe da ni haka saboda na gaji, na wahala wannan damben, ba taɓa damben da na wahala irin shi ba.
Na Ruwan Gulmari.
Na Ruwan Gulmare.
Duk ya bi zuciyarka da ciki ya rure.
Duk ya ko ina ta ya aka da ni, amma riƙe aka da ni haka saboda
La ilaha illallah. Da an sake ka ma kana iya faɗuwa.
Zama ma kawai nika san in yi.
Lalle ka wahala.
Don ko da an ka tashi daga damben, ni ina zuwa ba mata cire kuɗi da na samu daga jiran wando da ni ba, kwanta ne sai da ni bacci tsakar dare. Wanda ji wannan abu duk sun daddame ni cikin abin wando na.
Ya ko da magani ba daɗi wallahi.
To sannan na gane cewa ai hujja na yi dambe, an na samu kuɗi ni, amma wahala ta zo na sasa na samu fanka kawai na yi ta bacci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi na kwance ni ɗaya na gani ɗaya ne ke sauran ƴan uwana kowa zuwa ya bacci. Na tashi na gyara da safe, sai na kira maganin gita, na ce kai maganin gita jiya fa gaskiya a yi dambe amma na sha waya. Sai to ai ka yi nasara. Na ce na yi nasara, ce to ba Ma san na buge shi ba wallahi, saboda na wahala.
Wai kai duk baka san ka buge ruwa ba? Wato duk ya bi da kan ko ina ya bubbuge ka, ka ma hita hayyacinka.
Na hita hayyaci na lokacin na ce maka ina zuwa gida kwantawa ni fa bacci. Da zuwa na gida kwantawa ne bacci. Can cikin dare wannan abu ya dame ni. Saboda mun ɗaura da karhuna da layuka da kuɗi da na tara. Duk sun dame ni ciki.
Shine sai Allah ya sa na farka. Na ba mahaukacin tica labarin, to gaskiya wadannan na hajja kai mahaukacin tica ka ji yadda an haƙari.
Ya ce maka kai ka buge ruwa.
Ce ai ka yi nasarar dambe, ai buƙatar dare kasi ka kashe, amma dai ka wahala ko babu komi. Kai da ka san ka wahala ba yan Kano ba san ka wahala ba.
Wallahi gaskiya ne.
Na ce to shikenan, babu komi. To akwai yaron ruwan gurmare ana ce mishi Dan Bala.
Dan Bala na Kajiji.
Eh, da shi da ana da wani ana ce da shi Wulli.
Wulli dan bara kaya saurin girma.
Yawwa, yaran ruwan gurmare ne. Sai shi Wulli ya ce to shi gaskiya akwai mutunci tsakanina da shi, don yayi dambe da ruwan gurmare shi babu ruwan shi.
To.
Abu ba za ta iya watsewa akan dambe da ruwan gurmare
Dalilin mai gida ne ruwa. Eh.
Sai Dan Bala sai ya kama ni dambe, muka fara dambe da shi nan ya Akija, shi ne ya Akija.
Shi Dan Bala na Kajiji.
Shi Dan Bala na Kajiji.
To.
Bayan mai dambe Dan Bala ba kisa. To sai Ali Zuma.
Ali Zuma.
Ali Zuma shi ma waye gari ina shigowa. Sai Ali Zuma ya ce to shi ma ga dambe.
To.
Na ce to Ali Zuma an sayan ma. Shi ma Allah ya bani sa'a sai na buge Ali Zuma.
Nan Sakkwato.
Nan Sakkwato. Na buge shi, akwai wani maki a idon sa har yanzu, akwai maki a idon sa yanzu haka, gobe haka. Ni ne mai shi wannan makin na cikin idon sa. Saboda akwai gubar da mahaukacin tica ya ba mu mun ka daura. Bayan mun daura ta ya zo dame ni dama da sino cewa dama an bar labarin cewa ya ce da ni ya so ya dambe saboda
Dama ko da ka zo ka shirya ma Ali Zuma.
Na shirya ma Ali Zuma, sai ga Ali Zuma ya kawo kai ne. Muka taka dambe da Ali Zuma, kamar ina tsoro ne, kamar ina tsoro ne, yaga kamar can ne zai faka faka. Sai da muka yi daura da yan kallo, ina kawo da yan kallo kawai na kwaɓe kari ne kawai na ɗauke arha lahiya lau.
Sai da ka kwabe karin ama maki.
Na ɗauke shi kawai arha.
Ka ɗauke shi gaban Sai ga Ali Zuma ya yadda
Wallahi arha na ɗauki Ali Zuma. Sai ga Ali Zuma kwance yake dangalgal. Idanun shi kuma a taƙaice sun kai sati 2 saboda na buge shi da guba a wannan lokacin gaskiya. Sai da ya buge sati 2 Ali Zuma, sai dai ya shigo dambe ba ya dambe da kowa, ko tubiya baya yi.
Inna lillahi wa Guban nan ta kai guba kaji.
Sai dai ya kalle ni kawai. Sai dai ya kalle ni ya wuce.
Tau.
To ana nan ana nan ana ta dambe Sokoto, sai muka ce to yanzu ina ya kamata mu tai, sai a ce to ai ana dambe, za a sa damben kohi Kano.
Tau.
Sai mun dan sai ne ɗauko mana mota.
To Abinda kahin mu je Kano dan gurmaɗan nan nika sun zan yi ma wasu tambayoyi dangane da gurmaɗa.
Allah ya sa na sani.
Gyara zaman ka da kyau. Ka yi dambe da Gadon Bese?
Gadon Bisa a ban san ba mu yi dambe da Gadon Bisa ba.
Tau. Baka yi dambe da gado ba.
Eh.
Shekara fa?
A mu yi dambe da Shekare.
Guda guda za mu.
Yawa.
Akwai kisa tsakanin ka da Shekara mai laya?
Ba kisa tsakanin da Shekare mai laya.
Mamman Raha fa?
Mamman Raha mu yi dambe da shi, ya kashe ni.
Karama?
A ba rama ba.
Ba karama ba. Altini fa?
Altina ba mu yi dambe da shi ba.
Shi tsoro ne ya kai tunda an ce kowa tsoro ne shi kai.
shi A shi Altina Raha abin da yasa ba mu yi dambe da shi ba saboda shi dai mutum ne wanda yake ba ruwan shi da shirgin da wani ka yi.
Ya kama girma ne, ya tsare girma ne.
Ya tsare girma ne, bai shiga shirgin mu, mu kuma don haka ba mu shiga shirgi ne.
Tau. Akwai Dogo na Ginga.
A Dogo na Ginga shi gaskiya Ya muna zara saboda tsawon da aka gare shi, komai dambe da shi ba riba za mu ci ba.
Abdullahi ya. Ko ka buga baka san ina za ka samu ne.
Za ya muna zara ba ta riba za mu ci ba, shi yasa ba mu ko kama shi tunda kana buƙata inda za ka buga ne a buge ka, to wanga sai dai ya buge ka ba za ka same shi ba.
Na yi mamakin da ka ce ka yi dambe da ruwa.
Eh.
Har Wulli da Ɗan Bala sun ka zo neman mai fansa, Balan Bako shi bai zo ba. Shi Balan Bako shi ba ku taɓa haɗa wage da shi ba?
A shi Balan Bako shi ai daga baya ya hito. Shi Balan Bako shi kuma inda muka fara haɗuwa da Balan Bako shi, Lagos muka fara haɗuwa da Balan Bako shi.
Kuma ku can ba ku dambe da junan ku can.
Can kuma inda muka fara haɗuwa da Balan Bako shi, sai ya faɗo hannun mahaukacin tica. Shi kuma mahaukacin tica haka muke tare da shi.
Gaskiya ne.
To don haka gado guda ma mun kai kwana da Balan Bako shi da ni.
A taƙaice dai dambe bai taɓa haɗa ku da kai da shi ba.
Dambe bai taɓa haɗa shi tsakanin mu da shi ba. Sannan mun taɓa zama da shi nan Sakkwato. Makaɗa sun ta haɗa mu. Shi bai kama ni ba, ni ban kama shi ba. To amma akwai abokin shi a Taki. A Taki ya mun kisa biyu, namu a Taki kisa uku. Abokin shi ne ƙud da ƙud.
Tau.
Amma ko bai taɓa cewa shi a Kabiru sai mun yi dambe da kai ba.
Akwai Manu NPC.
Amma da NPC mun yi dambe da shi.
Akwai kisa?
Shi ma da NPC mun yi dambe huɗu da shi ba kisa.
Baka kashe Manu NPC ba?
Ba, bai kashe ni ba.
Manu bai kashe ka ba.
Eh.
Ta. Akwai Sani Sangon.
Sani Sangon akwai kisa biyu a kan shi, akwai kisa ɗaya a kaina.
Kayi mai biyu.
Na mai biyu, ya mai ɗaya, ya min ɗaya.
Ina ka kashe Sani Sangon?
Na kashe shi nan garin Sokoto.
Ta.
Na kashe shi a wuri.
Taw, shi kuma ina ya kashe ka?
Shi kuma inda ya kashe ni, Rijau ya kashe ni.
Rijau Sani Sankom ya kashe ka.
Eh.
Akwai shi wa ne Dan Jimma, Dan Jimma Boro.
Dan Jimma Boro, to shi kuma Dan Jimma Boro gaskiya ya sani na san shi. To amma dan bai taɓa shiga tsakanin mu ba saboda akwai shi ma yana kama kan shi tsakanin shi da yara, bai jure ma yara, kuma yara ba su jure shi ba da ya girme mu.
Akwai ganon Dan Jimma.
Garin Dan Jimma tun muna dambe da garin Dan Jimma kuma.
Akwai kisa tsakaninka da Gado?
Ba kisa ga tsakanin mu da garin Dan Jimma.
Baka kashe shi ba, bai kashe shi ba.
Bai kashe ni ba, ban kashe shi ba.
Ka san Jambiro?
Na san Jambiro ƙwarai da gaske.
Ta haɗa ku da Jambiro?
Jambiro akwai kisa ɗaya a kan shi.
Ta kai nawa ya ma?
Ko ɗaya bai taɓa yi mun ba.
Jambiro bai kashe ka ba.
Jambiro bai kashe ni ba.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya, inda muke tattaunawa da tsohuwar bataliya, wato Kabiru na Ɗan Kurmi. Har yanzu muna nan cikin wato ɓangaren Gurma da har yanzu ba mu da ƙare 'yan damben su bare zaɓen zaba ka kama ba.
A Reza Bunza Ya man yawa, kuma gaskiya shi yana kama kanshi ma, ba ruwan shi da aiki, shi da yara sai dai wasa, sai dai alheri.
Ya yi ma yawa. Shi ma Babu ruwa ne da yara.
Ba ruwan shi da yara sai dai alheri ma in ya samu ya bugo damben shi, to yakan bugo damben ma da ɗan sai ne zo gidan mu ya same mu ya mana alheri.
Taw, mai ƙararrawa ha?
Mai ƙararrawa shi ma ba ruwan shi da yara.
Ba hago ne ka nuhi?
Mai ƙararrawa ba hago ba, shi na san shi.
Shi ma baka
Shi ne dama idan an ce mai ƙararrawa guda ɗaya ne ba hago.
To baka taɓa kama ba kuma bai taɓa kama ba.
Dama ya girme mu ko ba shiga shirgin mu.
Taw, ka san mandarin gona?
Na san a ƙwarai kuwa.
Kun buga da mandarin gona?
Manda annan gona ya kashe ni ma ban samu fansa ba a kan shi ba.
To, gajere na ɗakin garewa?
A gajeren ɗakin gari.
Ko ya muku yawa?
Gajeren ɗakin gari ban mai dambe da shi ba.
To, akwai yaron gundumi gashi nan guda wanda to wanda mamman ya kashe nan garin.
Balan Bako shi ko?
Gero.
Gero? A gero shi ma dattijo ne ai.
Gero ya muku yawa?
A gero ya mun ai ba shi babba ne shi ma.
Mai gemu ha?
A mai gemu gaskiya ban ma san shi ba shi wannan mai gemu.
Shi baka san shi ba?
Eh.
Tau. Akwai yan damben gana a kasan namu mai?
Ƙwarai, kama mai kama mu da shi yayi.
Kun buga?
Mu yi dambe da shi abun nan ya wuri.
Akwai kisa tsakanin ka da
Akwai kisa, na kashe ɗan maye nan ya wuri.
Tau. Akwai wasu manya waɗanda sun yi dambe da yara duk dai ɓangaren, a wasu ana ce musu gurma ɗa, wasu ana kallon su kamar Jamus. Ka san Audu ɗan Kabawa?
Na san Audu ɗan Kaba.
Ta haɗa ku da shi?
A Audu ɗan Kaba ba ruwan mu da shi, ba ruwan shi da mu.
Bai damu da ku ba?
Ba mu damu da dama, shi yana gaba gare mu.
In mun an ka ce Kwanta Gora, akwai 'yan damben da suna yi da Jamus da kudu kuma su ba gurma, akwai Jaki dai ba bindi.
Eh, kamar irin su Eh, to Jaki ba bindi zaman mai gida yake gare mu da ya girme mu.
Tau.
Wanda aka ce mu baka da os na baya ne abai da.
Gaskiya ne, akwai mani na Barbada.
Amma ni na Barbada shi ma manyan mu ne wayannan.
Ba ku buga ba. Ka san ɗan Duhuwa mai doguwa?
Su ma manyan mu ne, da ɗan Duhuwa da mani a Barbada da Jaki ba bindi. Shi dai Jaki ba bindi dalilin shi ma ban haɗu da shi ba. Abokin yaron mai wuƙa ne. Babban yaron mai wuƙa ne.
Babban yaron mai wuƙa ne shi a wato Jaki
Da shi da Mamman ɗan Sanyi, abokin Mamman ɗan Sanyi ne.
Abokin Mamman ne, wannan gaskiya ne.
Eh.
Akwai Bagudu Zauro.
Bagudu Zauro gaskiya ba mu haɗu ba mu dambe da shi ba, amma mun san juna.
To akwai Akwai shi ɗan Bahagon na Rayo, Malami.
A A Malami Zauro shi wannan yaron mu ne kuma shi bai iya Bai iya dambe da mu a wannan lokacin saboda bahago ne, musaki ne shi.
Malami Zauro. Ah. Ƙarhin Malami bai kai. Ta.
Saboda mu a alamar lokacin to ni da mahaukacin tica da muna Allah ya ba mu basira dambe da bahago.
Akwai Mamman, akwai mai ɗan kulki Bahago.
Bahago mai ɗan walki kenan.
Mai a ba mai ɗan walki ba, akwai mai ɗan kulki shi ma.
A to ban san wannan ba.
To ai mai ɗan walki Jamus ne, ko kun yi da shi?
A, to aka san mu dama muna Yawwa, to.
Za mu kai wajen waɗannan. Ina magana ɓangaren Gurmaɗa ne kafin mu fito can.
Gurmaɗa. A, to ba mai dambe da wannan ba.
Ba ka yi dambe da shi ba.
Gaskiya ba mai dambe da shi ba.
To, bari mu dawo 'yan damben Jamus waɗanda suke yin damben camuye.
Eh.
Akwai manya-manyan 'yan damben da wa'yan kun haɗu wuraren da su ɗaya ne kuna yi.
Eh.
Ka yi damben camuye?
Mun yi damben mai sosai sosai.
To bari in lisaho ma 'yan damben camuye mu gani shin dawa dawa ka yi da su cikinsu.